Nusar da ku cewa idan kun kula sosai cikin wannan table, za ku ga cewa kowane column nan girman shi guda, kowane column in kun lura girman shi guda, babu wani column wanda ya yi wani girma. Nan kowane column in sunan farko girman shi ya kama babba, to kowane column nan girman shi zai kama iri ɗaya kenan. Nan ma kun ga wannan column ɗin gaba ɗaya girman shi iri, nan ma kun ga column ɗin nan gaba ɗaya iri ɗaya. To kenan za mu iya amfani da wannan damar domin sanya wasu abubuwa kamar irin login page a cikin table, ta yadda misali zai hito design ɗin shi ya zamto mai kyau ba tare da irin ya karkata ko kuma wani ya fi wani girma ba. So amma in muna so mu sanya login page, ba mu buƙatar wannan layukan kamar yadda kuka gani. So in ba mu son sanya wannan layin, kawai abin da muke so shine ba za mu hidda border kenan. Kawai border sai za mu hidda daga cikin abin da sai zamto nan ba layi ba komi, sai mu sanya shi wannan HTML tag namu kamar yadda za ku gani. Misali cikin wannan program din da muka rubuta na shi wannan wato na shi wannan HTML, misali idan muka buɗe shi, za ku ga cewa misali nan ga shi mun sanya mai suna login, BG color mun sanya mai a green, sai muka amfani da division tag. Kamar yadda dai kuka sani, ana amfani da division tag ne wurin matsar da gurbin wasu abubuwa inda ake buƙata. Sai muka amfani da wato h1, muka kuma sanya mai kala white, ya zamto login, wato sunan shi wannan pejin kenan, wanda ko table da za mu sanya kenan. Kun gana mu mun sa table amma ba border, saboda mu sa border ba, to tabbas kenan ba abin da za a fito. Sai muka zo muka fara yin table row na farko. Table row na farko sai muka sanya name, ma'ana abin name na shi sunan misali input inda mutum zai sa username nashi, muka sa username. Bayan username kuma sai muka zo daga gaban shi, saboda nan kun ga ba mu sa break tag ba, to wannan na biyun zai kasance gaban wannan kenan, wannan kenan. Sai muka sa table data, muka sanya shi wannan a matsayin nan, ma'ana wannan zai kasance cikin gida guda nashi na kanshi. Sai kuma muka rufe da table data. Sai muka sanya table data na biyu, ma'ana shi ma wannan input tag din, ma'ana wannan type text, wato text box da za mu yi wanda mutum zai sa sunan shi, shi ma zai kasance a cikin gida guda na gaba kenan. Muka sa name din shi ya zamto username, size din shi ya zamto kuma 20, maximum length ya zamto 30, ma'ana maximum length shine yawan iya baƙaƙen da shi wannan gidan zai iya ɗauka inda za mu sa sunayen mu. Baya ga shi wannan row na farko, sai muka zo muka sa row na biyu. A cikin row na biyu sai muka sanya wato table data. A cikin row na biyu sai muka sanya password a matsayin table data na farko kenan, shi ma mun sanya mai bold yadda sunan zai ɗan yi girma. Sai a cikin table data na biyu muka sanya input, wato mai type password, ma'ana inda za mu iya sanya password kenan. Nan ma name din ya zamto password, size kuma ya kasance 20, ma'ana girman shi kenan. To kin ga inda wannan size 20, wannan ma size 20, kuma girman su zai kasance ɗaya kenan. Kuma girman su zai kasance ba zai kun ban ko ba ku manta ba, a baya girman input size abin da muka sanya, girman shi yana ta'allaka ne kan girman abin da ke bayan shi. Idan wannan misali username ya yi password girma, so tabbas wannan text box din zai kasance ya ɗara wannan girma. Amma yanzu kowane gidan shi daban, bai ta'allaka kan wani. So wannan kenan. Sai maximum length muka bashi 30. Sai muka zo table row na uku. Table row na uku sai muka sanya input tag mai type reset, ma'ana inda za mu iya canceling kenan, inda za mu iya canceling. Sai muka sa align kuma is equal to right, wato za mu matsa shi da shi zuwa gaba ke, zuwa dama kenan. Sai value muka sa cancel. Kamar yadda muka gano, shi type na input tag mai reset type shine kamar button wanda in ka danna shi, duk wani abin da ke cikin abin da ka rubuta cikin wannan form din za ka yi canceling din shi. Sai muka zo, in kula nan ba mu sa break ba shi ma din, sai muka sa table data. Kun ga nan wurin zai kasance a cikin gida na gaba kenan, button din da za mu sanya login, ma'ana button din zaka latsa domin yin login. So bayan mun gama sanya wa'annan a row guda uku, row na farko na ɗauke da wato username da kuma inda za a sa suna, row na biyu na ɗauke da password da kuma inda za a sa password, row na uku na ɗauke da wato reset, wato cancel da kuma login button. So sai muka zo muka rufe table din gaba ɗaya, ma'ana mun gama da table din kenan. Sai kuma muka rufe wannan div tag nan da muka fara amfani da shi, idan ba ku manta shi ba, wanda muka sanya align center, ma'ana in kun lura table din yana cikin A div tag ne. To bayan ka mun rufe, mun gama da rufe table, to kawai ya kamata dole ne mu zo mu rufe shi wannan div tag. Bayan mun rufe div tag, mun kuma rufe body tag ɗinmu, mun kuma rufe HTML tag ɗinmu. Idan muka run shi, kun gani gashi. In kun lura, wannan ya fi kyau fiye da a form ɗin da muka yi designing a baya wanda muka sa ko muka registration page. Kuma gashi wannan lafiya lau. Misali, za ka iya sanya suna Sani Salele. Misali, za ka zo kuma ka sanya password ɗinka, gashi, sai ka yi sa misali a login. Kun lura yanzu cancel, ko mun sa cancel bai yin komi, ko mun sa login bai yin komi. So ko me yasa haka? Idan ba ku manta ba, a cikin input tag mun gaya muku cewa idan kana so a sauran abubuwan da ka sanya cikin login ko kuma registration ko kuma form ma su yi communicating tsakanin su, to dole ne ya zamto ka sanya su a cikin form. To kun ga nan ba mu sanya su cikin form ba. To idan muna so su yi communicating da junansu, to table ɗin nan gaba ɗayan shi kamata ya zamto cikin form tag, ta yadda junansu za su iya fahimta, za su iya communicating da junansu. Mu sa form, mu kuma zo nan mu rufe wato a form kenan. Wannan kenan. Idan muka run shi yanzu, so misali yanzu in muka rubuta a Mini Iro, muka sanya password, so kun ga yanzu idan muka sa cancel, to kun ga yanzu wannan button din yana communicating da duk wani abu da ke nan ciki. Haka shi ma wannan button din yana communicating duk wani abu da ke ciki. Amma yanzu idan muka danna wannan button din, kamar yadda muka nuna muku a cikin misali input tag namu, dan mun sanya login button, ba zai ɗauke mu zuwa ko ina ba. Saboda mi? Saboda mu bi programming din shi ba akan ina zai kai mu. Muna amfani da scripting language ne wurin yin wannan aiki. Kuma a wani kila wani course din da zamu na gaba, insha Allah zamu yi, in level din mu ya kai, zamu fara amfani da scripting language mu ga irin amfanin shi. Wannan kenan darasi akan wato table tag da kuma da zamu amfani table tag wurin jeranta wasu abubuwa a cikin wato cikin HTML ko kuma web page namu. Da fatan za ku kasance tare da mu a cikin darasi na gaba. Sai an jima.